Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu ta cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne akan yadda za a magance cutar yawan fita fitsari, wato cutar yawan fita fitsari. Ga wanda yake fama da irin wannan cuta, to kar ka samu damuwa kayanka sun kwance a gindinka ba. In dai za ka gwada wannan haɗi da za mu kawo maka yanzu ta cikin wannan shiri namu, to insha Allahu za ka rabu da wannan cuta ga baki ɗayanta. Ga yadda ake wannan haɗi na maganin wannan cuta na yawan fita da fitsari da daddare ko ma dai a koda yaushe. Wanda ke fama da yawan fitar fitsari, wato fita fitsari, wadda a taƙaice akan iya cewa yana fama da cutar diabetes ne, wato cutar siga, to sai ya samo furen zogale. Zai samo furen zogale. Idan ya samu furen zogalensa, sai ya zo ya haɗa da citta. Idan ya haɗa da citta, idan ya so zai ɗan iya sa ɗan siga kaɗan, amma kan ma ya fito, sai ya rinƙa, wato sai ya dafa. Idan ya dafa, sai ya rinƙa sha kamar shayi. An so ma kar ya sa wannan sigan, ya sami iya furen kawai na zogalen da kuma citta. In son so ne, cittar ya daka ta ita ma, sai ya haɗa, sai ya ainihin tafasa su. Idan ya tafasa su, sai ya sauke. Idan sun huce, sai ya rinƙa sha kamar shayi. To insha Allahu za a rabu da wannan cuta ga baki ɗayanta ta wato yawan fita fitsari. Allah ya sa mu dace. Wassalam, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.